Al'ummar Hanwa da ke ƙaramar hukumar Sabon Gari a jihar Kaduna na ci gaba da kokawa kan matsalolin da suka daɗe suna addabar yankinsu, musamman rashin magudanan ruwa, lalacewar muhalli da kuma rashin ingantattun hanyoyi. A duk lokacin damina, mazauna yankin na fuskantar matsananciyar wahala sakamakon ambaliyar ruwa da ke mamaye gidaje da hanyoyi saboda rashin magudanan ruwa na zamani, lamarin da ke haifar da asarar dukiyoyi tare da jefa rayuwar jama'a cikin haɗari. A hirar da muka yi da mai unguwar Hanwan Kaje, Malam Hassan Idris, ga abin da ya ce a kan lamarin.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Hassan Idris, mai anguwa Hanwa Kaje a nan Hanwa, ƙaramar hukumar Sabon Gari. Muna fuskantar ƙalubale, especially yanzu game da rashin magudanan ruwa da hanyoyinmu da suka lalace. Akwai hanyoyi da yawan gaske a nan cikin anguwanmu wanda yake mun yi bakin ƙoƙarinmu don nuna ma su shugabanninmu 'yan siyasa don su zo su ga halin da muke ciki, don a samu mafita don gyara, don al'umma su ci gaba da walwala da rayuwarsu. Akwai hanyar da muke da shi nan a anguwanmu wanda ta haɗa wanda ake ce ma 'yar Kurmi, wanda ta fito daga Maƙera ta gangara ita ne ta har rafi. Akwai hanyar nan da muke da shi na cikin anguwa wanda yake shi ma ruwa sai ya zage hanyoyin nan, yanzu ba yanda za a yi wa'innan hanyoyi su wuce. Alhamdulillah, muna ta bakin ƙoƙarinmu dai don mu nuna ma wa'innan shugabanni su ga mahimmancin abin don su zo su gyara mana mu ci gaba da walwala, al'umman su samu kwanciyar hankali da ci gaba da kaiwa da komowa. Bayan haka muna godiya ga wasunsu daga ciki 'yan siyasanmu wanda yake gaskiya suna bakin ƙoƙari idan aka zo, especially Honorable Sadiq Ango Abdullahi, ya raba mana sololi a Hanwa, ya yi bakin ƙoƙarinsa, kuma har yanzu muna nan muna bibiya don a ƙara mana sololi a lungu da saƙo don fama da rashin tsaro da ake yi na 'yan haure-hauren gidaje da sauransu. Bayan haka muna godiya da mai girma SA na jihar Kaduna, wato Comrade Adamu Ismail Hanwa, magayakin Hanwa kuma uban dawakin ƙasar Hausa. Shi ma yana bakin ƙoƙari duk inda aka ji da matsaloli, gaskiya yana bakin ƙoƙari dangane da a kawo ci gaba. Muna ƙara godiya ga mai girma hakimin Sabon Gari, wato shi ma yana ba mu goyon baya 100% ko da yaushe aka kai kuka, in dai a ko ina ne a masarautarsa, gaskiya yana bakin ƙoƙari. Bayan nan muna ƙara gode mai girma sarkin Hanwa, shi ma yana bakin ƙoƙari ba dare ba rana dangane da a ga al'umma an ci gaba. Hausawa suna maganin cewa idan dambu yawa baya jin mai. Saboda haka muna kira ga al'umma Hanwa gaba ɗaya. Kada mu tsaya mu ce wani wurin sai gwamnati ta zo ta yi. Muna da haƙƙi da za mu iya ɗan abin da za mu iya bakin gwargwadonmu don mu kawo mafita a gare mu. Don wani abin ka ce sai ka jira zai lalace. To ina kira ga iyayen yara, don Allah don Annabi a sa ido fice da shige na yara, a san waye abokansu, a san da wa suke hulɗa, shi ma zai ƙara mana zaman lafiya a unguwanni. Amma tabbas mutum zai haifi yaro sake shi kara zube, ya kama hanya ya tafi, wani ya ba ɗan shi tarbiyya, wani bai ba ɗan shi tarbiyya ba. Kaga wato akwai matsaloli. Bayan haka malamanmu suna bakin ƙoƙari don faɗakar.
A nasa jawabin, Alhaji Abubakar Bello, limamin masallacin unguwar Hanwar Kaje, ya ƙara da cewa.
Abubakar Bello, limamin masallacin Masjidu Sahaba da ke ƙofar gidan Alhaji Lawal Marigayi. Sa'annan har wa yau ni ne na'ibin Malam Yahaya Lawal na masallacin Juma'a mu da ke 'Yan Ƙarfe. Abubuwan da ke damun mu a cikin wannan anguwa namu akwai rashin hanyoyi, ruwa da ruwa ke mana barazana, musamman wannan damina mai albarka da Allah ya buɗe mana ita da ruwa masu ƙarfin gaske. Ko shakka babu akwai hanyoyin ruwan da ana da buƙatan hukuma ta shigo, al'umman gari su shigo a buɗe waɗannan hanyoyin ruwa saboda ɓanna da wannan ruwa yake ma mutane. Sannan abu na gaba, akwai masallacinmu da ke nan hayin Malam Musa Bishasha, masallacin Masjidu Shababi Sunna, wanda makaranta ne a wurin Da kuma masallaci har wa yau, da kuma makarantar hadda na yara, da kuma makarantar matan aure. To akwai gada wanda ta yi linking ɗin wannan hayin zuwa wancan hayin. Wannan gada tana gab da rubtawa. Sannan a wannan wuri akwai borehole ɗinmu wanda yake mai girman gaske, kusan duk anguwa ana ake samun ruwan da ake sha. Don haka muna kira ga gwamnati don Allah ta kawo mana ɗauki game da wannan hanya, a zo a duba mana, a taimake mu, kuma muna ma
Haka kuma, hanyoyin cikin yankin sun lalace matuƙa, lamarin da ke hana zirga-zirga cikin sauƙi. Mazauna yankin sun bayyana cewa a lokutan damina motocin haya, 'yan kasuwa da masu zuwa makarantu kan sha wahala wajen zirga-zirga saboda munin hanyoyin. Salma Hassan, Capital TV Hausa.